Mun gangaro rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun zo shekara ta 10 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai mutane guda biyu wa'inda jigo ne a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma jigo ne a cikin da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Jigon farko shine dan uwan mahaifin shi Abu Talib. Abu Talib shi ya riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallama tun mutuwan kakan shi Abdul Muttalib. Abu Talib ya riƙe shi. Shi ya sa ma Fatimatu bint Asad, mahaifiyar Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita ce uwata bayan uwata. Shi yasa wasu malaman ma suke ganin Fatima yar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Fatimatu bint Asad ya yi mata takwara. Saboda yin takwara sunna ce, yin takwara abu ne da shari'a take so. Kai ma iyayenka takwara, kai sa sunan iyayenka. Kaga dai cikin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai Abdullah, kuma sunan mahaifin shi Abdullah. Sannan lokacin da Mariya Alqibtiyya ta haifa mishi sallallahu alaihi wasallam, ta haifa mishi yaro, sai ya sa mishi Ibrahim, kuma ya sarraha ya bayyana cewa a daren jiya an man haihuwa, kuma na sa ma ɗan da aka haifa sunan mahaifina Ibrahim. Yana nufin Annabi Ibrahim, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tsatson Annabi Ibrahim ya zo. Saboda haka Abu Talib jigo ne a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma wato mai taimako ne ta kowane ɓangare na Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a shekara ta 10 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Wannan magagin mutuwa ta zo mishi lokacin da bai da lafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya same shi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son shi, kuma ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fuskoki daban-daban. Abu Talib yana cikin wanda suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya, musamman lokacin da aka sa musu takunkumi na karya tattalin arziki. Abu Talib yana cikin wanda suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam gudunmuwa mai ƙarfi sosai, kuma ya san kirar Annabi sallallahu alaihi wasallama da da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya ce. Kawai dai yana ganin zamaninsu ya wuce, ba lokacinsu ba ne, kawai addinin yara ne, amma dai gaskiya suke kira zuwa gare shi. Har shi ya sa ma yake waƙe yake cewa laqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyan al-bariyati dinan lawla al-makhafata aw hadara masabbatin law jadani samhan bidhaka mubinan. Yace wai walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyan al-bariyati dinan. Hakika na san lallai tabbas addinin Muhammadu yana cikin mafi alkhairin addinan da halitta suke yi gaba ɗaya. Wato addini ne mafi alkhairi. Menene? Laulal makhafata au hadari masabbatin, ba da din tsoron zagi ko aibantawa ko wani abu ka haba, ni ma da na karɓi addinin. To shine da ya zo zai rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da ya zo a Bukhari da Muslim, ya je ya same shi ya ce ai am, hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai am, wala ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Ya ce ya dan uwan mahaifina, ka ce la ilaha illallah. Kalmar la ilaha illallah wata kalima ce da zan maka, wato zan maka ceto a gaban Allah ran tashi alƙiyama. Ka ce la ilaha illallah kawai, zan cece ka da wannan kalman a gaban Allah ran tashi alƙiyama. Yana son ya faɗi, amma a kusa da shi akwai abokan shi guda biyu, su ne Abu Jahal, Amr ibn Hisham kenan, sai Abdullahi bin Abi Umayya, suna tare da shi. Sai suka ce a targhaba an millati Abdul Muttalib, sai ka bar addinin kakanka ka kama addinin yara. Annabi sallama yana ƙoƙari, su ma suna ƙoƙari, yana ƙoƙarin ya faɗi, yana son kuma ya faɗin, su kuma suna ƙoƙari, suna son su kare shi, su hana shi faɗi, su katange shi kai, ba su kare shi, su katange shi, su hana shi faɗi. Har ya cika da cewa shi zai mutu ne akan addinin kakan shi Abdul Muttalib, ya ƙi cewa la ilaha illallah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi baƙin ciki da wannan abin da ya faru. Ya yi baƙin ciki sosai. Ya ce wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anhu. Ya ce na rantse da Allah zan bi dan maka gafara in dai ba a hana ni ba. Sai ko aya ta sauka. Ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. Allah tabaraka ta'ala ce ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin. Bai halatta, bai kamata ga annabi ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wanda suka yi imani, bai kamata gare su an yastaghfiru lil mushrikin, su bi dan ma mushrikai kafirai gafara ba, walau kanu uli qurba, ko da yan uwansu ne, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, don bayan ya bayyana musu cewa lalle su yan wuta ne. Bai dace ga annabi da wanda suke imani su bi dan ma kafirai, alhali sun san duk wanda ya mutu ba musulmi ba dan wuta ne, su bi dan musu gafara in sun rasu. Saboda haka a matsayinka na musulmi, dan uwanka ya rasu kafiri ne, haramun ne ka ce Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, ko ka ce rest in peace, babu, haramun ne. Kuma ce kai mu me haka, ba mu da tausayi, ba mu da rahama. To Allah mai tausayi da fi kowa tausayi, Allah mai rahama da fi kowa rahama, shi ya hana, kuma ya fi mu sanin abin da ya dace, ya ce kar a yi. Haramun ne, haramun ne ka bi dan ma wanda ba musulmi ba gafara, ko da dan uwanka ne, ko abokin aikinka, ko baban abokin aikinka, ko wani dan uwan abokin aikinka, wai ka gaya mishi haka ka bi dan mishi gafara din ya ji daɗi, haramun ne. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya ƙara saukar da aya, innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka isa ka shiryar da wanda ka ga dama kake so ba, Allah ne ke shiryar da wanda ya ga dama. Saboda haka aka hana shi bi dan ma Abdul Muttalib, ai Abu Talib gafara. Kuma ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama zai cece shi, ya zama shine a cikin 'yan wuta wanda ya fi kowa rangwamen azaba. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a sa shi a farfajiyan wuta ne, ba za a sa shi a can ciki ba, sai a sami shi wa'insu takalma ko wa'insu slippers wa'inda saboda tsananin zafinsu da azabansu ɓargon kanshi na wato kwanyen shi na yana suna babbaka, kwanyen shi na zaɓarɓaka saboda zafin wuta. Wannan ƙaryata Allah ne ka ce wai Abu Talib ɗan aljanna ne. Ƙaryata Allah ne ka ce Abu Talib wai ya mutu musulmi. Ga hadisi nan ƙiri-ƙiri a Bukhari da Muslim, hadisi ingantacce, ya mutu kafiri, kuma Annabi sallama ya ce zai roƙa mishi gafara, Allah ya hana. Saboda haka ba cin mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, ba rena Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, ko ba rena iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, bai musulunta ba ne. Kuma shari'a ta zo, Ƙur'ani ya zo ya ba mu labari cewa bai musulunta ba. Saboda haka ka gaskata Allah, ka gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka girmama Allah, ka kuma girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan wuta ne, dan uwan mahaifin shi ne, ya kuma taimake shi, amma bai mutu musulmi ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zalika anna aljannata la yadkhuluha illa nafsun mu'mina. Saboda tsaban kin gaskiya sai ka ji wasu suna cewa Abu Talib wai alaihi salam. Ta yaya ya mutu kafiri? Kuma Allah ya tabbatar mana cewa ba musulmi ba ne, ya mutu ba musulmi ba. Kuma duk wanda ya mutu ba musulmi ba dan wuta ne. Addinin nan na Allah ne, kuma Allah tabaraka ta'ala shine ya ga dama ya shirya da wanda ya ga dama, ya batar da wanda ya ga dama. Makusantan Annabi sallama wasun su ya batar da su, ya sa su a wuta. Manisantan Annabi sallama wanda dama a farko ma faɗa suka yi da shi, amma daga baya shirya su kuma yan aljanna ne. Allah yana yin abin da ya ga dama, abin da ya so, kuma la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Allah ba wanda ya isa ya tambaye shi akan aikin shi, su mutane su za a tambaya ko ake tambaya. Mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.